Wato ai do mai hankali mai rai ya san halinta ai. Hazimul lazzati ce, yanke jin daɗi take. In ta ɗauke mutum duk abin da yake da shi ta tumɓuke shi. Yanda ake cizge abu haka take. In ya shirya ya shirya, bai shirya ba ya shirya shi kenan. Eh, shine isa. Sannan ko mutanen kirki ne suna jin tsoro. Zo ka ga isa Annabi Dawud alaihi salam da ya shiga cikin mihrab aka rufe ba mai zuwa, kawai sai ga wa'insu tasawwarul mihraba. Yana ganin su sai ji tsoro, sai suka ce la takhaf hasamani, kar ka ji tsoro, makaraya ne guda biyu suka zo. Saboda ya tsammaci mala'iku ne, saboda haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala kwarjininsa, duk abin da ka sani da kai wa Allah, wallahi in ka zo mutuwa sai ya gudu, sai kawai gari a tsirce, ba abin da zai tsaya tare da kai saboda haɗuwa da shi. Ka ga sayyidul mursalina sarasa duk abin da ida abin da ya Ubangiji, amma sai da Allah ya ce da shi iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Kullun Nana Aisha radiyallahu sai ta ji annabi na ce subhanallahi walhamdulillah astaghfirullah. Ta ce dan ban san ka da wannan ba, sai ce alama ajali na Allah sa in na gani wannan zan dinga yi. Kuna wanda suka rubuta lafai akan haka cewa kwarjinin mutuwa ba ƙarami ba ne, wanda ya fi kowa a gurin Allah sai da aka dora shi akan wannan, saboda zai gamu da Allah. Mu yanzu ne muka raina Allah, muke ɗaukan mutuwa kamar wasa ce. Kowa abin da ya gada, shi yasa yanzu duk wanda ya zo zai abin da ya gada, ce ku ƙyale shi, in ba kafirta zai kafirta. Akwai ranar kin da lace, akwai da zai gamu da Allah, sai ya tsammaci Allah bai halicci kowa ba sai shi kadai. Ba ƙaramin abu ba ne malam, subhanallah.